Abokan uwa. Mutum abokan ubansa, haka nan kuma abokan mahaifiyarsa, ko da bayan abokan matarsa ma, ko da bayan ta ya ringa kyautata musu, ya ringa tuna zaman da suka da matar tasu. To,
سائر من يجب إكرامه.
da kuma baki ɗaya wanda ake son girmamawa, ake son a girmama shi.
عن ابن عمر رضي الله عنهما
An kamar da Abdullahi Umara Allah ya gare su.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر
Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hakika mafi nagartar alheri, a alheri gaba ɗaya wanda yake ya fi kowanne nagarta
أن يصل الرجل ود أبيه.
shi ne mutum ya sada masoya mahaifinsa, ya sada abokan mahaifinsa, ya kula da su.
وعن عبد الله بن دينار
An kabar da Abdullahi Dinari,
عن عبد الله بن عمر
shi kuma ya kabar da Abdullahi Umar. Shi Abdullahi Dinari tabi'i ne, yana cikin malaman da Imam Malik Allah ya kare da gare shi ya karɓi hadisai a wajen su. Ya karɓi daga Abdullahi Umar sahabin Annabi mai girma radiyallahu anhu ma Allah ya gare su.
أن رجلا من الأعراب
Cewa wani mutum daga Larabawa na ƙauye
لقيه بطريق مكة
ya gamu da Abdullahi Umar a hanyar Makka.
فسلم عليه عبد الله بن عمر
Sai Abdullahi Umar ya sallama ga Balaraban nan na ƙauye.
وحمله على حمار كان
Ya ɗora shi bisa jaki da da shi ke kansa, ya sauka ya ba shi jakin ya hau.
وآتاه إمامة كانت على رأسه.
Ya ba shi wata rawani kuma da da take ya naɗa ta a kansa.
قال ابن دينار: قلنا له: أصلحك الله،
Sai Abdullahi Dinarin ya ce, muka ce da Abdullahi Umara Allah ya kyautata lamarinka,
إنكم الأعراب
ai wannan mutanen ƙauye ne, Larabawa ne na ƙauye,
وهم يرضون باليسير.
su in kai musu abu ɗan ƙanƙani ma sai su yi murna sai su yarda da shi, me zai hana, me zai sa sai ka ba shi duk wannan.
فقال عبد الله بن عمر:
Sai Abdullahi Umar ya ce da mu,
إن أبا هذا
hakika uban wannan da kuke gani ya kasance masoyi ne, aboki ne ga Umar ibn Khattab da mahaifina.
كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه،
Allah ya gare shi.
وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace hakika ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika mafi nagartar alheri
إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه.
a mutum ya sada ma'abota soyayyar mahaifinsa.
وفي رواية عن ابن دينار عن ابن عمر أنه كان إذا خرج إلى مكة
A wata ruwaya kuma daga Abdullahi Dinarin sai kuma daga Abdullahi Umara cewa sha Abdullahi Umara ya kasance duk sanda zai tafi Makka, zai fita zuwa Makka, yakan tafi da wani jaki da yakan huta a kansa, yana takawa ne da kafarsa, amma wani lokacin sai ya hau kan taguwa, wani ya gaji da hawa taguwa kuma ya sauka ya hau kan jakin.
كان له حمار يتروح عليه
Yana ya tarawwahu alaihi, yana hutawa a kan jakin nan iza malla idan ya ƙosa da hawa taguwa.
إذا مل ركوب الراحلة، وإمامة يشد بها رأسه.
Akwai kuma rawani, yakan fita da rawani wanda yake naɗe kansa da ita.
فبينا هو يوما على ذلك الحمار
Wata ran yana kan wannan jakin sai ga wani balarabe ya huce da shi.
إذ مر به أعرابي فقال:
Sai Abdullahi Umar ya ce da shi,
ألست ابن فلان فلان ابن فلان؟
a lasta fulana ibn fulani, ashe ba kai ne wane dan wane ba?
نعم. قال: بلى.
Sai balaraben yake da shi, ƙwarai ni ne wannan, ni ne wannan.
نعم. فأتاه الحمار.
Sai ya bashi jakin da yake kai, yake da shi, hau wannan.
نعم. فقال: اركب هذا. وآتاه الإمامة.
Ya bashi rawanin da take kansa, ya ce ka naɗe kanka da ita.
وقال: اشدد بها رأسك. قال له بعض أصحابه:
Sai sashen abokan masu masa rakiya suka ce da Abdullahi Umara, Allah ya kyautata ma,
غفر الله لك، أعطيت هذا الأعرابي حمارا تتروح عليه
ka baiwa wannan balarabe jakin da kake hutawa a kansa, ka ba shi rawanin da kake naɗe kanka da ita.
وإمامة كنت تشد بها رأسك. فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Sai Abdullahi Umar ya ce da su, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
إن من أبر البر
hakika yana daga mafi nagartar ayyuka na alheri
أن يصل الرجل أهل ود أبيه
a ce mutum ya sada ma'abota soyayyar mahaifinsa, abokan mahaifinsa,
نعم بعد أن يولي.
bayan uban nasa ya mutu.
نعم. وإن أباه
Wannan da kuke gani ubansa aboki ne na Sayyidina Umar Allah ya gare shi.
كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روى هذه الروايات كلها مسلم.
Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito duk ruwayoyin da aka faɗa a babin nan baki ɗaya.
وعن أبي أسيد برم الهمزة
An karɓo daga Abi Usaidin, ana karanta Usaidin ɗin da rammal alhamza da fatasin.
وفتح السين. نعم، مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shi ne Malik ibn Rabi'a Sa'idi, Allah ya dagare shi. Yace game da mu muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama,
إذ جاءه رجل من بني سلمة
sai ga wani mutum daga Bani Salamata ya zo masa, ya ce ya Rasulallahi,
فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر من بر أبوي شيء
min birri abawayya shay'un, akwai wani abu da ya rage a kaina daga biyayya ga mahaifana?
أبرهما به بعد أبرهما به بعد موتهما؟
Aban ruhu ma bihi da zan yi biyayya gare su da shi bayan ko sun mutu?
نعم.
Yanzu bayan iyayena sun mutu akwai wata biyayya tasu da ta rage a kaina?
فقال: نعم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai ƙwarai, ko da sun mutum akwai biyayya tasu da ta rage a kanka.
نعم، الصلاة عليهما
Shine ka ringa yi musu addu'a, ka ringa kyautata musu addu'a yanda aya ta Qur'ani take faɗa, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira.
والاستغفار لهما
Da kuma nema musu gafara.
وإنفاذ أحدهما
Da kuma duk wani alkawari da suka yi zuwa gare ka ka zartar da shi bayan tafiyarsu, duk abin da suka ce ka yi ko a yi da wani abu nasu, ko da ba sa nan a yi haka ɗin.
نعم من بعده. وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما.
Da kuma sada zumunci wadda ba a sada ta sai ta kansu. Kaga mutum ba wani dalili da za a sa ka zai sa ka kula da shi in ba cewa ai yana da wata sila, yana da wata dangantaka da mahaifinka ba, ko ka ga wata mace ba wani dalili da zai sa ka kula da ita in ba cewa tana da dangantaka kaza da mahaifiyarka, to ka tsaya ka kula da su din ba. Shine ma'anar silatar rahimin lati la tusalu illa bihima.
والاستغفار وإكرام صديقهما.
Da kuma girmama abokansu, ka girmama abokansu.
نعم، رواه أبو داود.
Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin.
عن عائشة رضي الله عنها
Wa an Aisha ta an karɓo daga Aisha Allah ya dagare ta tace ban taɓa yin kishi ba ga ɗaya daga matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda nake kishin Hadija, Allah ya dagare ta.
قالت: نعم، ما جرت على أحد من نساء الله عليه وسلم ما جرت على خديجة رضي الله عنها،
Ba wata a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da take motsa min kishi irin Hadija, gashi ba mu zauna da ita ba.
ما رأيتها قط،
Ban taɓa ganin ta ba ma da ɗai, ban taɓa ganin ta ba da ɗai, amma kuma ita ce tafi motsa min kishi.
ولكن كان الرسول ذكرها.
Tace abin da dai yasa take motsa min kishin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita ambatanta.
نعم، وربما ذبح الشاة
Da yawa manzo Allah yakan yanka akuya sannan ya yanka ta gunduwa gunduwa, ya ba'asuha, sannan ya ringa aikawa da ita a cikin ƙawayen Hadija.
ثم يقطعها أعضاء ثم يتبعنا ثم يبعثها في سلسلة خديجة.
Idan wannan ya ce a kai wa ƙawa kaza ta Hadija, idan wannan ya ce a kai wa ƙawa kaza ta Hadija.
فربما قلت له:
Wani lokacin da yawa nakan ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai yadda kake kula da wannan mace, kai ka ce a duniyan nan Allah bai halicci wata mace ba in ba ita ba.
لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة. نعم. فيقول: إنها كانت
Sai manzon Allah ya ce ai abin da yasa nake tuna ta, nake tuna mutanenta, saboda ta yi kaza, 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 yana faɗar ayyukanta na alheri.
وكانت
Shi yasa wato ita inda ta taimaki addini, farkon tashin addini, farkon ayyukan annabi, aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu wata wadda ta yi haka ba.
وكان لي
Aslamat amanat ada'at wa qad kana lahu fi shaniha aitina'u. Hadija ta ba da gaskiya, ta miƙa wuya, ta taimaka wa addini. Radiyallahu wan nabiyyu wa hadha ad-dinu anha fa laysa yakfi sana. Inda Shehu Yusuf Nabhani yake faɗa a Ɗaibatul Garba. To kuma ita ce na samu haihuwa da ita.
وكان لي منها ولد. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun rawaito hadisin.
وفي رواية: وإن كان ليذبح الشاة
A wata ruwayar lamarin da sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yanka akuya
فيبدي في هلائلها منها ما يسعهن.
ya ba da kyauta daga wannan akuyar a cikin ƙawayen Hadija ma abin da zai yalwace su daga gare ta.
وفي رواية:
Ya a wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yanka akuya yakan ce ku aika da wannan zuwa a ƙawayen Hadija.
كان إذا ذبح الشاة يقول: أرسلوا بها إلى أهل خديجة. وفي رواية قالت:
A wata ruwayar lahuma wadda Buhari da Muslim duk sun fidda ita qalat Da Aisha ta ce,
استأذنت هالة بنت خويلد
Halatu ‘'yan Huwailidu ta zo tana neman izini ga manzon Allah, ‘'yar uwar Hadija ce, ta nemi izinin ganin manzo sallallahu alaihi wasallam,
أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعرف استئذان خديجة
sai ya gane irin muryar Hadija,
فارتاح لذلك،
sai ya yi karsashi ga haka.
فقال: اللهم هالة بنت خويلد.
Yace, ya Ubangiji, Halatu bintu Huwailidu, ga Halatu ‘yar Huwailidu ta zo, ga Halatu ‘yar Huwailidu ta zo.
قولها فارتاح هو بالحاء.
Da ta ce fartaha shi da ha'i ne, da ha ƙarami ne.
وفي الجمع بين الصحيحين
Ya zo a cikin kitabul jam'i, littafin tarawa tsakanin sahihin Buhari da Muslim, ga Humaidi farta'a sai ya kula ya kula ya ba da himmarsa ga wannan bil aini da aini.
للحميدي فارتاع بالعين، ومعناه ارتاع به.
Ma'anar irta'a itamma bihi, ya kula da shi ƙwarai, ya kula da zuwan nata.
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجت مع جرير بن
An kama daga Anas bin Malik Allah ya gare shi ya ce Jarir ibn Abdullahi, na fita tare da Jarir ibn Abdullahi al-Bajali Allah ya gare shi a wata tafiya, ya kasance shi Jariru ya nemi hidima.
البجلي رضي الله عنه في سفر، فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل.
Gashi ko Jariru ya girma Anas, in a wajen shekaru ne ya girmi Anas bin Malik. Anas ya ce sai na ce da shi ka daina min hidiman nan.
فقال:
Ka girme ni amma ka ce kuma ni da nake yaro ni za ka ringa wa hidima. Ka ƙara sai Jariru ibn Abdullahi ya ce
إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وسلم
abin da ya sa ka ga ina ma haka, na gani da idanuna yadda mutanen Madina suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsayawa su yi masa abubuwa na hidima, suna girmama hidima ga Annabi.
فآليت على نفسي إلا
Na tun daga sannan ne rantsuwa ga kaina ne alkawari tsakanina da Allah cewa in dai Allah ya sa na haɗa tafiya da wani daga cikinsu sai ne masa irin wannan hidimar da na ga su ne wa Annabi.
إلا خدمته.
Abin da suka wa babban masoyi manzo sallallahu alaihi wasallam a yi musu sakayya da yi musu irin wannan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. To za a ce wannan ba auratayya tsakanin saboda ɗan uwanka ba ta ga wannan sada zumuncin tsakanin wannan ba da ba fiye da wannan. Irin wannan ne ka zaɓi wannan ai muharrami ne ba auratayya ba, amma za ka yi auratayya wajibi fiye da wani, sannan kuma wanda yake ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan babi ne a game da girmama iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkan iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake wajibi akan dukkan musulmi, dukkan wanda ya ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya girmama
Na'am.
su. Da bayanin fifikon su.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
la dai Ubangiji yana nufin ya tafi da duk wani aibi daga gare ku, ya ku iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yana nufin ya tsarkake ku tsarkakewa, ya tsarkake ku tsarkakewa.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
zalik, ku ji wannan magana da aka faɗa, magana da aka faɗa ka zalika, al'amru ka zalika, ko al'amru zalika, lamarin yanda kaji an faɗa ɗin nan. Wani mazan sha'airan lahi, wanda ya girmama alamun addinin Allah, a inna ha girmama ta min taqawul qulub, yana daga alamar tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Wanda duk zai girmama wata sha'ira daga sha'airun lahi, to wannan alama ne na cewa akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Su ko iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam min sha'airin lahi, suna daga alamun addini na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda ba za a faɗa a ce waɗannan fa su ne zuriyar wanda ya kawo addini. Ashe alama ce babba daga alamun addinin Ubangiji.
وعن يزيد بن حيان
An kawo daga Zaid Hayyan ya ce
قال: انطلقت أنا وحسين بن سلمة
to na tafi da ni da Husayn ibn Sabrata da Amr ibn Muslim zuwa Zaid ibn Arqam sahabin Annabi, su uku dukkanin su tabi'ai ne.
وعمرو بن مسلم وزيد بن أرقم
Eh, tabi'ai ne. Yace mun tafi wajen Zaid ibn Arqam sahabin Annabi.
فلما جلسنا إليه
Yayin da muka zauna wajen Zaid ibn Arqam sai Husayn ibn Sabrata ya ce da shi
قال له حسين: لقد لقيت يا زيد خيرا كثيرا.
hakika Zaidu ka rabu da alheri mai yawa, ka samu Mai yawa.
رأيت رسول الله صلى الله عليه
Ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idanunka, ka ji hadisinsa, ka je yaƙi tare da shi, ka yi sallah bayansa.
وسلم، وغزوت معه، وصليت خلفه، وقد
Lalle kan Zaidu ka samu alheri mai yawa, ka gama da alheri mai yawa da ka samu wannan matsayin guda hudun nan da aka ambata. Ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji maganarsa da kunnenka, ka tafi tare da shi yaƙi, ya yi sallah ka bi shi.
حدثنا يا
Zaidu, ya Zaidu, ina so ka faɗa mana wani abu daga cikin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال ابن أخي:
Sai Zaidu ibn Arqam yake da Husainu, ya ɗan ɗan uwana,
والله لقد كبرت سني
na rantse da Allah hakika shekaru na sun yawa.
وقدم أهلي،
Na zamani na da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe.
ونسيت بعض الذي حفظ في رسول الله صلى الله عليه
Na mance wani abu daga cikin abin da na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسلم. ما حدثتكم
Abin da duk na faɗa muku, wato daga wannan ne suke cewa wasu malaman suka ce idan mutum ya kai shekara 80 ko ya haura ba a son ya ce zai ringa ba da hadisi saboda shekaru sa iya sawa ya yi mantuwa.
فاقبلوا.
Yadda ya kawo hadisin ya faɗa ba haka ba, amma kuma nan suke cewa maganar ba wai ta 80 ba ce, ta fara alamun tsufa ne. Domin akwai wasu manyan malaman kamar irin su Imam Malik. Imam Malik har shekarar da ya wafati, har san da ya wafati yana ba da hadisi ana karɓa. Alhali ko yana shekara 86 ne ya wafati. Ina haife shi a zance mafi ƙarfi hijira na da shekara 93, ya wafati kuma 179. Ya sa yana ɗan shekara 86 ya wafati. Amma tare da haka ba wata alamun tsufa in ba na jiki ba, amma dangane da magana ba wani alama ta tsufa da ta kama shi. To, shi yasa bai duma azama ya ce abin da na faɗa muku ku karɓa.
ما حدثتكم ما لا
Abin da ba ku ji na faɗa muku ba kar ku ce kuna so lalle in faɗa muku. Dan kan zo faɗa muku bayan da aka yi ba.
ثم قال:
Sannan kuma zai duma alƙama ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu wata rana yana mai huɗuba bima'in a gindin wani ruwa kuma da ana kiransa wannan ruwa ana kiransa kuma ruwan yana tsakanin Makka da Madina.
وسلم بمكة ودعاء بين مكة والمدينة، فحمد الله
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya godiya ga Ubangiji, ya yabo gare shi, ya gargaɗi, ya tunatar da bayi, sannan kuma ya ce bayan wannan ku sani ya ku mutane, ni ɗin nan da kuke gani mutum ne,
ثم أثنى ثم وعظ وذكر، ثم قال: ولا أيها، إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي،
abu ne a kusa ta yi ya zamo ɗan aikin Ubangiji na mala'ika mutuwa ya zo mu ba a sai in amsa masa kuwa.
أنا تارك فيكم ثقلين،
Abba ku sani zan bar muku abu guda biyu masu girma masu girma.
أولهما
Na farko a ciki shi ne littafin Allah.
فيه الهدى والنور،
A shirya da haske na cikinsa, in dai kun yi riko da Ƙur'ani to kuna kan shirya. In dai kuna bin Ƙur'ani to kuna cikin haske ba za ku ɓace ba. Ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko da shi.
حتى لا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane bisa bin Qur'ani.
ونبذ.
Ya kwaɗaitar a ciki.
ثم قال:
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu daga cikin abubuwan guda biyu masu girma da zan bar muku shine iyalin gidana.
أهل بيتي، ويذكركم الله
Ina tunatar da ku Allah game da iyalin gidana.
ويذكركم.
Ina tunatar da ku Allah a cikin iyalin gidana. Kar ku yi wasa da su, kar ku yi wasa da su.
قال له حسين: من أهل بيتي يا زيد؟
Sai ne yake da shi. Eh, su a iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaidu?
قال: نساؤه من أهل بيتي.
Matan sa ce ba cikin iyalin gidansa?
قال: نساؤه من أهل بيتي،
Sai zaidu yake matan manzon Allah hakika suna cikin iyalin gidansa, suna cikin iyalin gidansa.
إنه من أهل بيته
Sai dai iyalin gidansa wanda ake nufi in an faɗi magana bisa wawaitawa bisa idlaki shi ne wanda aka ce ba za a bashi zakka ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
مثل ما اختلف قال: ومن؟
Sai ya ce Hussein yake da shi ko ai wanda aka ce ba a ba su zakka ba?
قال:
Sai Zaidu yake su ne iyalin gidan Sayyidina Ali, duk wanda yake zuriyar Sayyidina Ali.
وآل علي.
Sawa'u jikan Hassan da Hussein ko Husaini ne ko ba jikan su ba daga sauran ƴaƴan Sayyidina Ali, kamar jikokin Muhammad ibn al-Hanafiyya wanda mafi yawa aka musu nisba da Alawiyawa.
نعم.
To ko da su wa'annan dai ba za a ba su zakka ba.
نعم.
Dan duk wanda yake jinin Sayyidina Ali ne zakka ta haramta gare shi.
نعم.
Da kuma ala iyalin wan Sayyidina Ali din shi ne Aqil ibn Abi Talib.
نعم.
Sai kuma iyalin Ja'far ibn Abi Talib ammin Sayyidina Ali din. Da kuma iyalin Sayyidina Abbas shi ma dai ammin Sayyidina Ali din. Ammin Sayyidina Ali. Kenan bisa inda shi zai ya nuna ba wai dukkan iyalin Abu Talib ne yake ba a ba su zakka ba. Sai waɗanda wannan biyun daga ‘ya'yansa suka haifa, da Sayyidina Ali da Sayyidina Aqilu. Haka nan kuma wato ba dukkan iyalin Abdul Muttalib ne ba a ba su zakka ba. Sai wanda Ja'far da Abbasu da kuma Abu Talib ya haifa ta duka waɗannan guda biyu su ne ba za a ba su zakka ba.
نعم.
Malamai da yawa suke cewa ai akwai Alu Hamza, su ma kuwa ba a ba su daga zakka. Iyalin Sayyidina Hamza ɗan Abdul Muttalib. Hamza to ɗan Abdul Muttalib shi ma ai ba iyalinsa duk abin da yake ya haifa ba a ba su daga zakka. Haka nan ma kuma wanda suka biyo ta wajen Abu Lahab, ‘ya'yansa wato jikokinsa su ma ba a ba su daga zakka. Domin wato wannan ƙauli ya dace da abin da Hanafiyawa suke kai. Muku a wajenmu Banu Hashim gaba ɗaya ba sai iyaka wa'annan ba, dukkaninsu iyalin gidan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Yasa ba a ba su daga zakka ne muka da ke faɗa wa adamu bunu watin li Hashim lil Muttalib wa adamu bunu watin li Hashim lil Muttalib da ta zama wa jika ne na Hashim ba zama wa jika ga Muttalib ba. In jika Muttalib wannan ya cancanci a bashi daga zakka a wajen mu. Wajen Shafi'awa ko suka ce da jikokin Hashim da jikokin Muttalib duk gaba ɗaya ba wanda ake ba daga zakka. Da jikokin Hashim da jikokin Muttalib duk ba wanda ake ba daga zakka.
نعم.
To, Ƙala, Hussein ya ce da Zai nuna Arqam, ashe duk wa'annan kenan ba a ba su daga zakka? Sai Zai ya ce ƙwarai ba a ba wa'annan daga zakka. Ma Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Akwai malamai daga baya da suka ce tunda su iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an daina ba su rabon su a baitul mali, gashi ya halatta a ba su daga zakka ke. Tunda da can yadda addini ya zo, yadda Qur'ani ya bayyana akwai rabo na iyalin gidan Annabi a baitul malin musulmi. Wani zil qurba wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wal sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani wa ma taqal jam'an. Ashe kenan akwai rabo na ma fa Allah wa rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lizil qurba walillahi wa rasulihi zil qurba wal yatama. Suna da nasu rabon, amma da ya zama ba a ba su yake da wasu malamai suka ce a iya ba su daga zakka. Amma Shehu Mushehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce wannan magana ba daidai ce ba. Ko da ba a ba su daga baitul mali ya ce ba su cancanta a ba su daga zakka ta mutane ba. Saboda zakka ta mutane kamar fidda wata dauɗa ce ta cikin dukiya ake yi. Shi yasa su ko matsayin su ya fi ƙarfin a tara dauɗa a kan.
Mm.
In a ce za a ba su ya ce sai dai idan wanda zai bayar ɗin shi kansa wanda zai fita zakka shi ma yana daga iyalin gidan Annabi.
Mhm.
To wannan ba laifi dan ya bayar ga ƴan uwansa fakirai.
نعم.
Iyalin gidan Annabi wanda suke fakirai in ya ba su a kan nufin idan yake to wannan ba laifi.
شوف.
Dan gida daga gida ta fito.
Mm.
Dan ta koma gida wannan ba laifi ne ba. Amma wani can daban ya ɗauka ya ba su ya ce a'a sun fi wannan matsayin nasu yana nan sun fi ƙarfin wannan.
نعم.
To ya zo a wata ruwaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake na'am. Hakika ni zan bar abu guda biyu masu girma a cikin nauyaya guda biyu. Ɗaya daga cikin shi ne littafin Allah, shi ne igiyar Ubangiji, wanda iya bi yana kan shirya, wanda iya bi Qur'ani yana kan shirya, wanda ya bi Qur'ani zai zama yana kan ɓata. An daga Ibn Umar Allah ta gare su, ya karɓo daga Sayyidina Abi Bakar Siddiq, wato wannan yana daga ruwaya sahabi daga sahabi.
نعم.
Abdullahi Umar Shi ya rawaito hadisin daga Sayyidina Abi Bakar. Radiyallahu anhu, Allah ya gare shi.
موقوفا عليه
Hadisin iyakarsa shi Sayyidina Abi Bakar, ba cewa ya karɓo daga Annabi ba.
أنه قال:
Cewa Sayyidina Abubakar ya ce,
ارقبوا محمدا صلى الله عليه وسلم في أهل بيته.
ku kula da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin iyalin gidansa. In kun taɓa iyalin gidan Annabi, ku tabbata matsayin Annabi kuka taɓa. Shi yasa ake ku kiyayi taɓa su, ku kiyayi taɓa su.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisi wanda yake mawqufi.
معناه القلوب
Abin da ake nufi da urkubu, ku kula da shi, ku ga alfarmarsa, ku girmama shi a cikin iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ma akrama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam man lam yukrim ahla baiti, yanda wani malami yake faɗa. Wanda duk da girmama iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ya taɓa ɗauka ya girmama Annabi. Duk abin da za ka yi, in ka fi kowa da salati ga Annabi, amma in ka ga iyalin gidan Annabi ba san girman sa ba, ba san ɗaukakar sa ba, to fa ba ka girmama Annabi ba. Eh, ba ka girmama Annabi ba. Wallahu a'lam, Allah shi ne ya sani. Shi yasa malamai suke faɗa cewa faɗar baƙar magana ga iyalin gidan Annabi aikata ne daga addini. Zindiƙanci ne. A dinga kira manyan iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana faɗar baƙaƙen maganganu gare su, a kira sai da aka ƙara cewa mata Tijani ko sai dai Abu Hasan Shazali, a dukkan waɗannan iyalin gidan Annabi. Na ga wasu iyalin gidan Annabi sun tare da ilimi zahiri da baɗini. Ya kira wani daga cikin su a dinga faɗar baƙar magana a haƙƙinsu aikata ne daga addini. وسب نجمه من استخف بحقه زندقة لا تهفى. وسب نجمه من استخف بحقه زندقة لا تهفى. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. Babu girmama waɗanda suke malamai da manya da tijai da ma'abuta fifiko, da gabatar da su a kan waninsu, da ɗaukaka mazauninsu, da bayyana daraja ta su.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ولا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون
Zaune da su yanzu waɗanda zaune da su yanzu yadda waɗanda suke da ilimi sa taɓa zamowa daidai da waɗanda ba su da shi?
يذكروا
Ba inda za a su zamo daidai. Wannan istifhamin ne inkari. Ina ma su zakar ulul albab ya daidai, waɗanda suke masu hankali su ke tunatuwa, su ne ake gargaɗin su su gane abin da ake nufi.
عن أبي مسعود
In an karɓo daga Abi Mas'udi, shi ne wasu na Amrin al-Badari, wanda ake dangana shi da Badar dan ya zauna a wajen.
ويسمى عن
Ba wajen ya je yaƙin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yake Buhari ya taɓa kan cewa a ya je yaƙin Badar din ma. Al-Ansari, wanda yake mutumin Madina. Allah ya gare shi, yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول أم القوم أقرأهم لكتاب الله
idan za a yi sallah, wanda yake a cikin jama'a ya fi su karanta Qur'ani shi ne zai musu limanci, wanda ya fi su sanin karatun Qur'ani to shi ne zai musu limanci.
ومن كان بالقراءة سواء
Idan suka zama madaidaita ne a cikin sanin karatun Qur'ani, to wanda yake ya fi su sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai musu limanci.
فمن السنة ومن كان بالسنة سواء
In sun zama madaidaita ne a cikin sanin sunna ta Annabi, to wanda ya fi su daɗewar hijira, wanda yake ya fi su daɗewa a hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأقربهم هجرة ومن كانوا بالهجرة سواء
Idan daɗewar su a hijira ma daidai, ba wanda ya riga wani a cikin su, to wanda ya fi su daɗewa a shekaru, wanda yake ya girme su a shekaru, shi zai musulunci.
فأقربهم. قالوا أمنا الرجل الذي يأتيه
Wala ya ummanna rajulun rajula, kada mutum ya ce zai wani limanci sai sultani a cikin ikonsa, a cikin ikonsa.
أما ولا يدخل في بيته
Kada baƙo ya ce shi ne zai wa mai gida limanci, ga shi yana gidansa, a'a, sai dai idan shi mai gidan ne masa izini, amma in ba haka ba to shi mai gidan shi ne a haƙƙo da ya limanci. Wala ya fa'udu fi baiti, kada wani ya ce zai zauna a gidan wani bisa shimfiɗarsa ta girmamawa wadda take ɓanta da shi, sai ko idan ya yi masa izini.
على تكريمته إلا من رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin.
في رواية له
A wata ruwa ta Imam Muslim
أعتبره مسلما.
ya fata da musulman wanda ya riga su shiga musulunci shi zai.
Gaba da sunna a maimakon faga da muhim sunna a matsayi na ƙarshe kan ta nufin zata fara'a faga da muhim sunna.
الإسلام.
Ai musulunci.
في رواية وإن القوم أقرأهم
A wata ruwaya wanda yake su gwanin cewa wajen karatun Ƙur'ani shi ke wa mutane limanci.
أعلمهم
Wanda ya daɗe ya fi su daɗewar karɓar kira'a.
إن كانت قراءتهم
Sun yi karatun su na Ƙur'ani ɗaya ne, wanda yake ya fi su daɗewar hijira shi zai musulmanci.
ومن يهم وإن كانوا في رواية
Idan suka zama madaidaita ne a cikin hijirar,
فإنهم أكبرهم
wanda ya fi su girma a shekaru shi zai musulmanci.
المراد بالسلطان
Abin da ake nufi da sultanihi da ya fi da ya zo a hadisin nan ana nufin mahallin sarautarsa ko bigire wanda yake ya keɓanta da shi.
وكل ما أو المولود بكلمته
Da kalmatuhu kuwa ana faɗarsa da fatata da kasarar ra ta kan yato.
هو ما ينفرد
Shi ne abin da yake kaɗaita da shi na daga shimfiɗa ko gado ko abin da ya kamata wannan. An karɓo daga Abu Mas'ud al-Badri dai yake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance
من
yana shafar kafaɗun mu a sallah, yana daidaita kafaɗun mu a sallah.
ويقول استووا
Yana cewa ku daidaita kar ku sassaɓa.
وتلك
In kuka sassaɓa zakatan ku sai su sassaɓa. Liyalli minkum ulul ahlami wan nuha, ma'abota fahimta da hankali su zama su ne suke kusa da ni a cikin ku. In an fara sallah, za a tada sallah, ya zama wanda suke dab da liman ma'abota fifiko ne.
ثم الذين
Sannan kuma wanda suke bin su, sannan kuma wanda suke bin su.
ثم الذين رواه مسلم.
Ne Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.
قوله صلى الله عليه وسلم بيده
Da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake liyalli
هو ذكر النون.
kuma malamai suka ce wannan ba wai sai a sallah ba. Ana gabatar da ma'abota fifiko a cikin dukkan wani taro wanda yake an taru wajen wani shugaba ko wani babba, kamar wajen mazaunan ilimi ko wajen alƙalanci ko wajen zikiri ko wajen koyarwa ko wajen ba da fatuwa ko sauraron hadisi.
نعم.
Ya zama wanda suke ma'abota fifiko su ne daga gaba.
نعم.
Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyali
بتخفيف النون
a shi ana faɗarsa ne da tafifin nuni ba liyali ba, a'a liyali kawai.
ليس غيرها.
Ba wata ya kafin ita, ba liyali ba. Ya ce yar shi ne alamar jirgin.
وروي بتشديد النون.
In an ruwaito da shadda nuni tare da ya kafin ita liya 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 li. Nuha ana nufin hankula.
والأعلام
Ulul ahlami su ne balagaggu.
ورجال. وقيل أهل العلم.
Wasu suka ce abin da ake nufi da ulul ahlami ahadul hilmi, ma abuta haƙuri wal fadli da fifiko.
وعن عبد الله
An karɓar daga Annabi Mas'udin Allah ya gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma abuta fahimta da hankula su zama su suke bi na daga cikin ku.
كان قال رسول الذي في ثم الذين
Sannan wanda suke bin su ya sau uku, kuma da zai nuna musu kuma da zai nuna ku.
ثلاثة
Na hane ku wa Aisha il aswaqi daga irin surutai na kasuwanni.
وإياكم.
Husuma ta kasuwa a ji kuna yi a gurare, ku kiyayi wannan.
رواه مسلم.
Imam Muslim ne ruwaito hadisi.
عن أبي يحيى قيل أبي محمد
An karɓi daga Abi Yahaya, wasu ta ce alkunyar sa Abi Muhammadin ba Abi Yahaya ba, shi ne Salim da Abi Hasmata.
وفيها
Ana faɗa Hasmata ɗin da fatar ha'i wadda take ba ta da dugo da kuma sukuni ga car mai ‘ya'ya uku, mutumin Madina.
الإنسان رضي الله عنه.
Allah ya gare shi. Yake wato shi Sahalu ɗin nan sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati an ce yana ɗan shekara 8.
انطلق عبد الله بن
Amma dai tare da haka ya kiyaye wasu hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A rawaito hadisai 25 daga gare shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Buhari da Muslim sun fitar guda uku tare. To
انطلق عبد الله بن سعد
ya ce alamu Sahalin ya tafi da mahaifiyarsa Ibn Mas'ud zuwa Haibar, garin Haibar, sannan Haibara ana zaman lafiya da su.
ومحيط إلى خيبر في يوم فتفرقا
Sai suka rarraba, wannan ne nan, wannan ne nan.
فأتى محيصة
Sannan mahaifiyarsa ta yake neman Abdullahi misali sai ya zo ya same shi
وهو يتفحم
fi Alhali yana birgima a cikin jininsa, an kashe shi.
ودفن
Kenan ya bari ya cika ya binne shi.
ثم قدم وخرج عبد
Sannan ya dawo Madina. Ya Rahmanu da Salim da Muhayyisatu wa Huwayyisatu da Huwayyisatu ‘ya'yan Mas'udu da Muhayyisatu da Huwayyisatu ‘ya'yan Mas'udu ne suka tafi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
الرحمن
Abdurrahman ya tafi zai fara magana, alhali ko shi ne ƙarami, akwai wanda suke ne masa a ciki.
قال
Faƙala sai manzon Allah ya ce da shi kabbiyar kabbiyar, ka bari babba ya fara magana. Ka bari wanda ya girme ka ya fara magana.
هو
Shi Abdurrahman shi ne ƙarami a cikin su uku.
فسكت فقيل
Sai ya shiru, sai su biyan suka yi magana.
قال
Manzon Allah ya ce da su kwa rantse a kan cewa mutanen Haibara, Yahudawan Haibara su suka kashe da wannan naku.
يقولون ثم آخر
Ku cancanci diyar wanda aka kashe muku.
فذكر تمام الحديث.
Ya ambaci ƙarƙashin hadisin.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin.
قوله صلى الله عليه
Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabiyar kabiyar, abin da ake nufi da shi wanda yake babba ya fara magana.
وسلم
Wanda yake babba ya zamo shi zai fara magana. To alhamdulillah subhanahu wa ta'ala. An taɓa da Jabir ibn Abdullahi, Allah ya gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana tara tsakanin mutum biyu a kabari ɗaya daga waɗanda aka kashe a yaƙin Uhudu, sahabban da suka shahada a yaƙin Uhudu. Yana nufin yana tara tsakanin mutum biyu a kabari
ثم يقول
fiye da mutum ɗaya a kabari. Wasu malaman suka ce wannan dangane da namiji da namiji, amma in ya zama akwai mace fa, to aka ce an ruwaito akwai hadisin da Abdulrazzaki wato ya ruwaito a Musannaf ɗinsa da isnadi kyakkyawa daga wasu mutum da aswad cewa shi yakan tara tsakanin namiji da mace ma a kabari ɗaya, sai ya sa namijin daga wajen gabas, ya sanya matar daga bayansa, sai kuma ya sa turbaya tsakaninsu, ta raba tsakaninsu, ya zuba turbaya tsakaninsu. To, sallallahu alaihi wasallam ya ce
أيهما أكثر أحدا بالقرآن
wane ne a cikin su biyu ya fi riko da Qur'ani, wane ne ya fi haddace Qur'ani mai yawa?
فالله
Idan aka nuni zuwa wani daga cikin su, zuwa ɗaya daga cikin su, kaddama sai ya gabatar da shi a kabari, sai ya zama shi ne wajen gabas. Buhari ne ya ruwaito wannan. Ashe wato ma'abocin fifiko yana nan da fifikonsa a ko da bayan mutuwarsa, ko da bayan mutuwarsa, domin shi mutuwa a haƙƙinsa kamar ɗaukaka. Ma'abocin fifiko ko da ya mutu yana nan da wannan fifikon nasa. To, in ka daga nan Umara Allah ya gare su cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce na yi mafarkin cewa ina aswaki, ina goge bakina da aswaki. Sai wasu mutum biyu suka zo mu, ɗayan su ya fi ɗayan shekaru. Sai na ɗauki aswakin nan da nake fanawar aswaki na miƙa aswakin nan da ƙaramin. Sai aka ce da ni ka biyar ka fara bayarwa ga wanda yake babba. Sai na ba da shi zuwa ga wanda yake babba a cikinsu. Muslim ya rawaito hadisin da faɗar isnadinsa gaba ɗaya. Buhari ko ya ruwaito shi tare da shafe farkon isnadi, amma ya ruwaito shi da sigar yanke, shi yasa kenan ya nuna cewa hadisi ne ingantacce shi ma a wajensa. Wani dalili ne ya sa ya yi ta'alikinsa. Wanda cewa Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a Misbahur Rawi wajen mataliqul lana Bukhari wa ma bihi jazmu ka dake tisari. Da abin da Buhari ya rawaito shi mu'allaki, amma ya ruwaito shi yanke cewa wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam ko warawa fulanu an nabi ko warawa fulanu an fulani an nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya nuna lalle tabbatacce ne, tabbatacce ne ma dai Imamu allakan bi juzin fa sahihu gairu kul hukuma adim lakinnahu sihhat aslihi yuri. To an karɓar daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya gare shi, a ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce
قال رسول الله إن من الله تعالى
zai shaidatul musulmi, a girmama wanda yake yayi furfura, musulmi wanda yayi furfura a girmama shi, to yana daga girmama Ubangiji.
وقال
Haka nan kuma a girmama wanda yake maɗaukin Ƙur'ani, ba mai zurfafawa ba mai ƙetare iyaka a cikinsa ba, ba wanda yake nesa daga gare shi ba.
Mhm.
والكرام للسلطان.
Haka nan kuma yana daga girmama Ubangiji subhanahu wata'ala a girmama ma'abocin iko, ma'abocin sarauta wanda yake mai adalci, shugaba ko sarki wanda yake adali, a girmama shi, to yana daga girmama Allah. Wannan hadisi ne kyakkyawa, Abu Dawud ne ya ruwaito shi.
وعن أبي بن
Ba mai zurfafawa a cikinsa ba, ba wato wanda ba wanda yake ƙetare iyaka ba a wajen tsanantawa ko a wajen aiki da shi, ko cewa sai ya bibiyi abin da yake ya fi ƙarfinsa a ciki, kamar mai neman hukuncin mutashabihi, wanda wannan kaga fa amana zai fi qulubihim maradun fa yattabi'una ma tashabaha min ibtiga al-fitnati, wanda ya tsaya wannan ai ya zama gani fihi, ya zama gani fihi, to wannan shi ba sai an girmama shi wajen banna yake nufin ya kawo.
Mhm. Mm. To. Mm. Na'am.
Fa amana zai fi qulubihim zaygun fa yattabi'una ma tashabaha min ibtiga al-fitnati wa ibtiga ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To wurin jafi wanda ke shi kuma ga Qur'anin Allah ya ba shi amma baya aiki da shi, ya yi nesa da Qur'ani.
Allah saka da alheri. Subhanallah.
Ga yadda Qur'ani yake dora shi amma shi ba nan yake doruwa ba. Ga shi ya san Qur'ani amma kuma ba shi yake yi, shi ne jafi an ya yi nesa da Qur'ani.
Na'am. Na'am.
To
وعن عمرو بن شعيب
an karɓar da Abin Shu'aibin ya karɓar da mahaifinsa shi ne Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
Mhm.
Shi ko ya karɓar daga kakansa shi ne Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
Na'am.
Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول ليس منا من لم يرحم كبيرا.
wanda duk bai tausaya wa na ƙasa ba, wanda waya arifa waya arif sharafa kabiri na bai san darajar babba ba na sama da shi ba, to laisa minna, wannan bai cikin mu, ba tsarin mu ba ne.
Mm. Subhanallah.
Mu tsarin mu a tausasa wa na ƙasa, a tausaya wa na ƙasa, a girmama na gaba kuma wanda yake gaba.
Mm.
To wanda yake kusa da kai to ka girmama shi, wanda yake kasa da kai kuma ka tausaya masa.
حديث صحيح.
Hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya ruwaito shi, haka da Tirmidhi ya ruwaito hadisi.
رواه قال الترمذي: حديث حسن.
Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
في رواية أبي داود.
Ya zo a cikin ruwayar Abi Dawud waya arif hakka kabiri na ba sharafa ba, wanda ya san haƙƙin babban mu ba.
Mhm.
وعن ميمونة
An karɓi daga Maimun ibn Abi Shabibi, Allah ya ji kansa, cewa sai da tuna Aisha Allah ya gare ta wani mabaraci ya wuce da ita,
أنها سامية مع
sai ta bashi wata guntuwar gurasa.
مر بها رجل
Wani mutum kuma ya zo ya wuce da ita, yana da tufafi kyakkyawa, yana da sifa kyakkyawa, fa da su sai ta zaunar da shi fa akalla ya ci.
له ثياب وهلك ذكرته.
Shi wancan ɗan guntun gurasa ta ɗauka ta bashi a cikin abincin. Shi ko wannan da ya zo sai ta ce zauna ma a kawo masa abincin gaba ɗaya.
Na'am.
Wakila da hadisi zalika, sai aka ce ya zaki haka, ya zaki bibita wannan akan wancan? Sai sayyidatina Aisha Allah ya kara da gare ta tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saukar da mutane matsayin
قال رسول
Mm.
kowa, ku saukar da shi nasa matsayin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Dawud ya rawaito hadisi.
لكن
Sai dai lakin ƙala, sai dai Abu Dawud ya ce Maimunu da aka faɗa a cikin hadisin nan
قال
Mm.
bai riski Aisha ba, shi yasa a kenan munqadi ne.
Mm.
Hadisi ne wanda yake munqadi.
Mhm.
To
وقد ذكره مسلم.
amma Ibn Salahi wato ya gyara maganar nan.
Mhm. Na'am.
Yace a ce Maimuna bai riski Aisha ba da mamaki. Saboda Maimuna ina ai ya riski Mugira tun Shubata. Mugira tun Shubata ko ya riga Aisha mutuwa. Ya riga Aisha mutuwa, shi yasa magana ta Abu Dawuda ba wadda za a karɓa ba ce.
Subhanallah.
Ba wadda za a karɓa ba ce.
Mm.
Wa qad zakarahu Muslim, hakika Muslim ya ambata hadisin nan a farkon hadisi, a farkon Jami'u Sahih nasa, a muqaddamar Jami'u Sahih nasa. Ya ambace shi amma ta fuskar tarihi. Malamai suna cewa hadisan da Muslim ya kawo a muqaddamar Jami'u Sahih nasa hukuncin su daban da hadisan da ya kawo daga baya, domin a cikin su wannan bai sharɗanta sai sun zamo ingantattu ba. Amma da ake ya sharɗanta zama wasu ingantattun, tunda ya kawo shi ta'aliki ta fuskar yanki, za a yi hukunci da cewa lallai tabbatacce ne a wajensa. Ma bihi ma mu'allaqan bihi juzun fa wa sahihu.
Faqala, wato Muslim ya ce an ambata daga Aisha Allah ta gare ta kala tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu saukar da mutane matsayinsu, kowane mutum mu bashi nasa matsayi.
وذكر عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس
Wato wannan hadisi hujja ne ga malaman jarhu da ta'adilu da suke suka a cikin wanda ya cancanci suka, suke adalta wanda ya cancanci a adalta shi. Kamar aiki ne da wannan hadisi. Kowa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bashi matsayinsa, a shi wanda yake matsayinsa a ce adali ne, sai a ce adali ne. Ya zamo za a yi aiki da ruwayarsa inda ya zamo ya suwantu kuma da rabu kiyayewa bayan adalci. Amma wanda yake ba adali ba ne sai a fito fili a faɗa kenan. Nan kada ya kawo hadisi ya kawo ruwaya a rubutu da ita alhali shi kansa ba adali ba ne.
To.
To, Hakim Abu Abdullahi ya ambaci hadisin nan a littafinsa Ma'rifatul Ulumul Hadis.
وذكره
Alhamdulillah.
Yace hadisi ne ingantacce, ya ce hadisin nan hadisi ne ingantacce.
في حديث
Alhamdulillah.
To, wato nan da sun tattalin alƙur'ani da aka to alhamdulillah.
Na'am.
رضي الله عنه.
To an karɓo.